A iya shan rubutu ko a ba yaro rubutu ya sha da neman Allah ya shiryar da shi daga abubuwan da yake marasa kyau? Domin wani ya ce yana yin roƙon Allah, amma rubutu ne na ayoyin Alkur'ani ake haɗawa da ruwan Zamzam a sha. A iya amsarsa da niyyar cewar Allah ya amsa addu'ar domin a samu nasara? A rubutu gaskiya an samu daga cikin manyan tabi'ai waɗanda suka yi inkarinsa, kamar al-Imam al-Hasan al-Basri sun yi inkari. Akwai riwaya a cikin Madkhal, a cikin Annawadir wa Ziyadat, wadda take nuna kamar ruksa daga Imam Malik, amma Annawadir wa Ziyadat baya daga cikin wato manyan umda littafan maganganun Imam Malik, saboda masdarin waɗansu da yake ɗaukowa ba su kai a tabbaci kamar abin da ke cikin Almudawwana ba. Saboda haka wannan in aka hada da abin da ya zo na sarihin inkari daga al-Imam al-Hasan al-Basri, wanda yana daga cikin tabi'ai, a barinsa shine yafi. Maimakon wannan, babu laifi, Alkur'ani shifa ne, ayoyin Alkur'ani waraka ne, kuma wasila ne ga samun biyan buƙata. Babu laifi za a iya karanta su a cikin ruwa a ba ma yaro ya sha ko a ba mara lafiya ya sha. Wannan an ruwaito daga ayyukan magabata na ƙwarai suna yi. Babu laifi a yi wannan, a karanta, a tofa, ko kuma numfashin ya rinka shiga cikin numfashi, haruffan na ayoyin Alkur'ani, da numfashi da yake fitowa daga baki da kuma yake fitowa daga magudanar faɗan haruffan yana shiga cikin ruwan. To wannan za a iya neman waraka da shi, babu laifi a yi wannan. To kuma wannan shine aula domin a fita daga cikin wannan saɓani wanda aka samu tsananin inkari gare shi daga ɗaya daga cikin manyan limaman tabi'ai, al-Imam al-Hasan al-Basri, wallahu ta'ala a'lam.